Abubuwan da suka halatta a cikin sallah da kuma abubuwan da ba su halatta ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel mai albarka na AA Boka. Idan yau kuka zo wannan channel, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Abubuwan da suka halatta a cikin sallah. Abubuwan da darasin ya ƙunsa. Abubuwan da suka halatta a cikin sallah da abubuwan da suke makaruhi da abubuwan da suke ɓata sallah. Na farko, abubuwan da suka halatta a cikin sallah sun haɗa da tafiya cikin sallah saboda wata illa da ta faru, sharaɗin rashin kaucewa alƙibla kamar buɗe wata ƙofa da take ɓangaren alƙibla, ɗaukar yara a cikin sallah kamar yaro yana yin kuka, ya halatta ka ɗauke shi a cikin sallah, ka jijjiga shi, ka rarrashe shi. Kashe maciji da kunama a cikin sallah, misali kana cikin sallah kaga maciji zai iya cutar da kai, kana iya kashe shi kuma ka ci gaba da yin sallarka. Waiwaye a cikin sallah saboda wata buƙata, yin buƙata a cikin sallah. Cewa subhanallah ga maza da yin tafiya ga mata idan an samu rafkanwa. Yin juyi ga liman idan ya ɓata karatu, yin tuni ga liman idan ya ɓata karatu. Yin nuni a cikin sallah nan maida don maida sallama da ɗan yatsa ko hannu, sai ya sanya tafin hannunsa a kansa bayan hannun sama. Godewa Allah Maɗaukakin Sarki idan ya ga abin da ya roƙe shi. Yin tofi da kaki a cikin sallah ɓangaren hagu. Hana wucewa ta gaban mai sallah, ma'ana idan ka ga mutum zai huce ta gabanka ya halatta ka hana shi. Sai darasi mu na biyu, sai abin da za mu kawo muku shine abubuwan da suke makaruhi a cikin sallah. Shigar mutum masallaci yana mai sanya tunani ko wajensa ko a gabansa akwai abin da zai ɗauke masa hankali game da sallah, kamar matsuwar fitsari ko kashi, bayan gari, bayan gida ko tusa hutu, ko yunwa ko ƙishirwa, ko a kawo wani abinci da zai ɗauke masa hankali, ko ya yi kallon wani abu da zai kawar da shi daga sallah. Wasa shine aikin da zai Na biyu shine wasa a cikin abubuwan da suke makaruhi. Wasa shine aikin da zai korewa mutum kushu'i da nutsuwa a cikin sallah. Misali, motsi ba tare da wata buƙata ba, da wasa da gemu ko tufafi ko rawani, wannan makaruhi ne, wato abin da Larabawa suke ɗora shi a kan hirami, ma'ana kenan kamar rawani. Da agogo da lalan ko lanƙwasa ɗan yatsu ko dunƙule su da makamantan haka. Juyar da fuska a cikin sallah ba tare da buƙatar ta ba, da sharaɗin rashin juyawar jiki ga ɓarin alƙibla, idan ba haka ba sallah ta ɓaci. Riƙe gemu shine mutum ya sanya hannunsa akan, ok, riƙe ƙugu kenan, shine mutum ya sanya hannunsa akan ƙugu, saboda yin hakan yana daga cikin aikin Yahudawa. Na biyar shine lulluɓe baki da hanci a cikin sallah. Na shida shine shimfiɗa tufafi da hannun riga a cikin sallah. Na bakwai, kame gashi da tattara shi da tufke shi ga maza sai ya zamo kaman ceceniya da maktu'uf wanda ya ɗaure hannunsa bayansa Idan ya juya sujjada, gashin shi baya sujjadar tare da shi. Na takwas shine tofi ɓangaren alƙibla ko damar mai sallah. Kallon sama na tara kenan. Na 10 shine runtse idanuwa sai da buƙatar hakan. Na 11 shine shimfiɗa zuri'a a cikin sujjada. Abubuwan da suke ɓata sallah kuwa sun haɗa da zuwa da abin da yake kore sharaɗi daga cikin sharuɗan, kamar isowa ga abin da yake ɓata sallah, ko yaye tsiraici da gangan, ko karkacewa alƙibla da dukkan jikinsa, ko yankewar niyya. Na biyu shine barin wani rukuni na da gangan ko wajibi a cikin sallah. Na uku shine yawaita ayyuka masu yawa a cikin sallah idan suka zamo basa daga cikin jinsin sallah, kuma ya kasance ba da lalura ba, kamar tafiya da yawan motsi. Na huɗu shine dariya da ƙyaƙyata dariya. Na biyar shine magana da gangan. Na shida shine ci da sha da gangan. Na bakwai shine ƙara wata raka'a ko ruku'u da gangan. Na takwas shine sallamar mamu da gangan kafin liman, ma'ana ka yi sallama kafin liman ya yi, to wannan sallar ka ta ɓaci. To alhamdulillahi, ga masu sauraro a wannan channel, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan lakca tamu ta ɓangaren addinin Musulunci. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.